Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah. Wanda idan ba manta ba, wannan shine zaman mu na 103, majalisun mu na 103. Wanda kuma idan ba manta ba, satin da ya gabata mun ƙare littafin da ke bayani game da kaffarori. Wa ila kitabi tijarat, insha Allah bi aunihi ta'ala. Mun ƙare littafin da ke bayani game da sha'anin kaffarori da mutum zai yi a lokacin da ya rantsuwa game da aikata wani abu ko barinsa. A yau kuma insha Allah za mu shiga littafin kasuwanci. Al-Imam Ibn Majah a cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa ya kulla mana littafi da kuma wani babi wanda yake ɗauke da unwani cewa rayuwa ta ɗan adam, rayuwar ɗan adam, ɗan adam kacokan, musulman cikinmu da waɗanda ba musulmai ba, rayuwarmu gaba ɗaya tana da alaƙa da abinci. Dole ne muna buƙatar abinci, muna buƙatar abin sha. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidina. Haka Allah ya faɗa game da sha'anin annabawa. Ba mu sanya su jikuna masu daraja da albarka, jiki ne gangan jikin da la ya'kuluna ta'ama, ba sa cin abinci ba. Kuma mu sanya mutane za su dawoma, annaba za su dawoma ko mutane ba. Don haka a tunanin wanda yake ba musulmi ba, yana da ƙwaƙwalwa toshashiya bauɗaɗɗiya, sai tunanin ya za a yi a ce annabi ne amma kuma yamshuna ko yamshi fil aswaq, yana tafiya kasuwa. To ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'anci ɗan adam, yana buƙatar ci, yana buƙatar sha, yana buƙatar sutura, yana buƙatar ya bacci ya huta, yana buƙatar ya je iktisabi. Dole ne ya zanto kana da wani kasbi da kake iktisabinsa a kowane lokaci. Wato harkar rayuwarmu gaba ɗaya tana da alaƙa da harkar neman kuɗi. Babu wanda rayuwarsa za ta so ya ce ba shi da sana'a. In ya zanto mutum ba shi da sana'a, bai san yadda zai juya taro ya koma kwabo, kwabo ya koma sisi, bai sani ba, to rayuwarsa tana cikin tawaya da naƙasu. Dole ne a rayuwarka ya zanto kana da wata sana'a da kake yi domin ka dogara da kanka. Dole ne ya zanto kana da wani aiki da kake yi, imma duka aikin da zaka yi sunansa sana'a, imma kasuwanci ne da zaka riƙa zuwa kasuwa kullum, imma kasuwanci ne da zaka riƙa zuwa kasuwar ƙauyuka kake zuwa, ko kuma kasuwar sati-sati, ko ma dai ta meye, ya zanto kana kasuwanci. Kuma harkar kasuwanci tana da faɗi, ba zai yiwu ka zauna kana ko kai kaɗai ne a yanzu a rayuwa sai ka je kana nema fa, ballantana kana da iyali. Dole ne sai kana da sana'ar da zaka nemi kuɗi. Ba zargi ba ne ba, domin gashi al-Imam Ibn Majah a nan ya kulla mana babin da ya zo na kwaɗaitar da mutum akan ya je ya koyi sana'a, ya je ya zanto yana neman kuɗi yadda zai tsira da mutuncinsa, ya tsira da mutuncin iyali, domin za su ci abinci kullum. Alal aqal a Najeriya za su ci abinci sau uku, a Sudan kafin abin da ya faru ya faru sau nawa? Sau huɗu. To kaga dole zaka ci abinci, wannan kana buƙata abin da zaka ci yau da kullum kana buƙatar sa. Dole ne zaka ciyar da iyalinka, suna buƙata. To sai ka je kana yin kasuwanci, ba yadda za a yi mutum ya zauna baya yi. Ko kuma a ce ma'aikacin, in ma ma'aikacin gwamnati ne kai, sunan dai abin da kake kasuwanci. Dole ne ya zanto kana zuwa kana nema. Ko ma ka haɗa ga kasuwanci kana yi, ga aikin gwamnati kana yi, ko ka haɗa, wani yana aikin gwamnati, iya aikinsa kenan, wani yana zuwa gona, manomi ne, iya aikinsa kenan, wani yana yin noman damina da rani, iya aikinsa kenan, wani kiwo, iya aikinsa kenan, wani ya haɗa duka, zai aikin gwamnati, zai noman rani na damina, ya saye ya sayarwa, ya fatauci, je kasuwa, ya je ofis. Da haka dai ba zai yiwu a zauna rayuwa babu nema ba, dole ne sai ka tashi ka nema. Sannan wannan kitabi ne da yake da faɗi, saboda duka ya shafe mu gaba ɗaya.
Wato akwai kitabi ko babi da za mu iya karantawa bai shafi dukkaninmu ba, ƙila dai ya shafi wasunmu, amma ya shafi wasunmu a wajibi, bai shafi wasunmu duka ba. Amma wannan ya shafi mu gaba ɗaya, domin ba wanda ba zai kasuwanci, tunda an ce ka je ka nema kai kasuwanci sai ka nema. Da haka ya shafe mu gaba ɗaya. Kada yanayi na rayuwa ya kai ka neman haram, yaki halal yaki haram. Za mu karanta babukan da suke bayani game da in za a nemi kuɗi, a kyautata neman kuɗi, a kyautata, a tsabtace sana'a, a tsabtace neman kuɗi. Kada idan ka yi rufe wajen kana son ka tara kuɗi saboda kaga abokinka yayi gida, yayi motoci, yayi kaza, yayi kai ma haka. Ai sunansa daban, sunanka daban. Ai sunan mu iri ɗaya ne, sunan mahaifinku daban. Ai da sunana da sunan mahaifinsa iri ɗaya ne. To ai ba ajalin ku iri ɗaya ba ne. Yanzu yadda Allah ya kaddara mai zai koma gare shi, kai haka ya kaddara ma. In kaga ajalin wani zaka so ka irin wannan mutuwar, menene amfaninta? Dan me zaka yi ƙoƙarin dole sai ka tara kuɗi? Sunanka daban, sunan wani daban. In sunan ku iri ɗaya, sunan mahaifinku iri ɗaya, rayuwar ku daban. Ai nahanu mai abin ya kawo nunul asma. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu ne muka raba rayuwar tasu gaba ɗaya. Duk rayuwar mutane da suke, Allah ya ce mu muka raba. A'a, Allah me yasa kowa bai kuɗi ba? Kowa ya zama Dangote. Allah ya ce walau basadallahu rizqa, ai in aka ba wa kowa kuɗi ya zama mai kuɗi, labagaw fil ardi, ko matsalar kantarewa mutane za su fandare, za su zama mutanen kawai. Wannan kuɗin kuma shi zai kai su zuwa ga halaka. Allah a ba mu kuɗi. Allah ya ce in min shay'in illa indana. Allah ya kawo nuna azuma kaza'inu. Duk wani dukiya da komi da ka gani mu ne muke da taskokinsa. Mai abin ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum, amma ba ma saukar da shi sai da gwargwadon yadda ya kamata. To kuɗi ana buƙatar su, dole ne mutum zai nemi kuɗi, dole ne mutum ya zanto a sana'a ya san me yake. Sannan za mu ga yadda kasuwanci na haram, domin a irin wannan zamanin, a irin wannan lokacin yanzu mun shiga yanayin da kasuwancin da muke yi wasu ban ma mu san hukuncinsu ba. Harkar sana'a da ake yi online, idan za a sayi maka da hula za ka iya ganin ta tartar da hular da aka da kyamarar da aka ɗauka, amma ta zo gurinka sai ga ba ita bace. Kila akwai irin wannan, amma canza ma kai. Za a kawo maka shadda ka ganta mai tsada, amma aka kawo ma ita wanki ɗaya ta tashi daga aiki. To akwai kuma ma me ke hukuncin waɗanda suke ɗora status ɗin kayayyaki ba su da an ce wala tabi ko wala bi ma laysa indak, wala tabi ma laysa indak, kaka sai da abin da baka da shi. To me yasa mutum zai ɗora yana nan garin da sai ya alaka da wanda yake kasuwar Kwari ko Singa ko wanda yake Wambai da sauransu? Eh, sai kaga wannan, ina son wannan, nawa ne? Sai ya ce to ina zuwa. Sai kuma ya tambaya muna da kala wannan kayan. To me ke hukuncin irin wannan kasuwanci? Da dama abubuwan da ake duk dai me ake wani kuɗi, gaba ɗaya kuɗi ake wa. An zo neman me? Neman duniya. Kowa rage-rage yake samu kuɗi ya tara. Shehu Usmanu, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, ya ce halaluha hisabun wa me wa haramuha iqabun. Kullum iyayenmu da malamanmu tun muna ƙanana muna yara, in muka je masallacin Juma'a, dama huɗu ba iri guda uku ce ta Shehu Usman ko guda biyar. Kullum za a yi ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, i'tabiru biman madha wa ta'izu biman tawaffa, aina al-mursaluna wal anbiya. Sai a ce ku kula dukiya da kuɗaɗen da ake samu, hisabuha halaluha, wai ta halal din ma da kaje ka nema hisabun sai an maka hisabi, wa haramuha, wanda kaje ka neme ta da haram kuma ta zanto mai iqab, masifa. Nana Aisha ta ce man nuqishal hisab uzziba, wanda duk aka matsa lamba wajen bincike aka yi mai yar tinke, wallahi sai an azabtar da shi, ba zai sha ba. Da ya kamata mu san yadda za mu wajen neman abin da yake halal. Ba zai yi ka zauna ce ba zauna ba, zai zanto akalla kana da buga-buga. Duk buga-bugan muke yi. Menene buga-buga? A to duka haka muka koma muna buga-buga, babu da in ba wanda suke. In kana da shagon kanka, Da kayan kanka, to ya zanto ba buga buga kake baki. Ko kana da kayayyaki da suke masu yawa a kanti ko a gurare da yawa. To a harkar kasuwanci a kula da yadda riba za ta shiga. Allah, muna roƙonka, sabo shekara miladiya ga ta nan mun shiga yau 1 ga wata. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Allah ka sanya albarka a wannan shekara da muka shiga. Duk wani tsoro da barazana da muke ji, Allah ya ɗauke mana. Duk abin da zai zama alkhairi, Allah ka tabbatar mana da shi a wannan shekara gaba ɗaya. Allah, wannan shekara, Allah ka sauya mana al'amuran da muke jin tsoro su zama mana farin ciki, su zama mana aminci. Yanayin da ake gani na tsarin haraji da shauransu a ƙasa, Allah ka juyo da hankulan gwamnati wajen in ta fitar da kuɗin haraji ce abin da ya kamata talaka zai amfana ya amfana da shi. Ba laifi ba ne mutum ya ba da haraji, kowace ƙasa akwai harajinta, haka yake da tsari, amma harajin yana komawa ne inda ya kamata ya amfani da shi. Sannan masu kuɗi, yadda aka zo aka yi bayanin haraji da yadda aka yi mana bayanin haraji, mun ji babu wani tsoro da firgici mai tsanani da muke tsammani. Ya Allah, ka sanya tausayi da zukatan masu kuɗinmu da 'yan kasuwanmu, kar wannan ya ba su dama kuma wajen yi da tsawwala al'amura. Mun ga shekara ta zo da sauƙi. In aka ce Disamba ya zo, mai yana tsada, bana sai arha. Kayayyaki suna tsada, bana suka yi arha. Komai ya zo lafiya lau. Allah kai ta kawo mana aminci, ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Abin da muke saya, Allah ka sa ya sauƙi kuma ka hore mana abin saya. Biyu kenan. Sannan Allah ka ba mu lafiya amfana da shi. Uku kenan. Sannan Allah ka sa mana natsuwa da farin ciki wajen amfana da shi. Hudu kenan. Sannan Allah ka ba mu ƙarfin bauta maka. Abubuwan nan guda biyar in ka same su ka rabauta. An gane? Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, kitabu tijarat, littafin da ke bayani game da kasuwanci. Babul hathi alal makasibi. Al-Imam Ibn Majah ya ce babin da ya zo na kwaɗaitar da kai zuwa ga yin sana'a. Iktisabi shine neman kuɗi, neman kuɗin nan da aikin da za ka yi gumi, jewa kai sana'a ka nemi kuɗi. Kwaɗaitarwa akan jewa a nemi kuɗi a kasuwanci kenan, ko a ce a kasuwanci ko a ce a nemi kuɗi, duk ɗaya kenan. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة. Wai suka ce kitabu tijara jam'u tijara, wa hiya lughatan, a yaren Larabci, taqlibul mali wa ta'widuhu li qardi ribihi. Menene kasuwanci a yare? Shine jujjuya dukiya da mun musanya ta ta wasu fuskokin al'amura na harkar kasuwanci don samun riba. Wa shar'an, a shari'a, kullu mu'amalatin mawsulatun ila kasbil mali, duk wata mu'amala da take sadar da kai zuwa neman kuɗi, sawa'an kanat bai'an aw salaman, kasuwanci ne na saye da sayewa ko rance ko bashi, aw ijaratan ko aikin kwadago, masalan a misali, duk wannan ana ce mai sana'a da zaka yi kai, wani ɗan garuwa, wani haƙan masai, wani yasan masai, wani zuwa gona, wani faskare, wani turin baro, duka al'amuran duk sunan su kasuwanci. An fahimta da kyau? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد وإسحاق بن إبراهيم ابن حبيب قالوا حدثنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة الله كرمت يداتشي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi, mafi tsarki da daɗin abin da mutum zai ci daga dukiyarsa shine abin da ya yi sana'a ya samu. Kuɗin da aka baka kyauta halal ne ka ci. Kuɗin da wani ya baka sadaka halal ne ka ci. Amma wanda ya fi daɗin ci, wanda ya fi kafi morar rayuwarka ka ji daɗi, shine wanda kai aiki aka biya ka. Aikin gwamnati ne, kasuwanci ne, haka kai, ka haƙa masai, turin baro kai, faskare kai, marmara ka ɗauko, gini kai, birkila lebura ne kai, aikin da ka je ka aikata shi a hannunka. Wa inna waladahu min kasbihi, ɗanka yana daga cikin kasbinka. To ya za a yi kenan? Eh? Ɗanka yana cikin kasbinka. To aka ce ɗanka yana cikin kasbi, ya za ka yi?
Me ake nufi? Abin da ya mallaka naka ne. Aha. To sai me kuma? Aka ce inna atyaba ma akala rajul ay ahallahu wa ahnahu ma kana min kasbihi, ay ma kana mimma kasabahu min ghairi wasitati ahadin liqurbihi ila tawakkuli, wa kadha ma kana bi wasitati waladihi. Haka nan duk abin da ɗanka ya samu ya kawo maka kasabinka aka ce ana kama bibnihi bi qawlihi wa inna waladihi min kasbihi, li anna alwalada ar-rajuli ba'dahu, ɗanka wani tsagin jikinka ne. Wa hukumu ba'dihi hukumu nafsihi, hukuncin tsage jikinka hukuncin ka kai kenan, dukiyar ɗanka taka ce. Wa summiyal waladu kasban, an ce da ɗa kasbu majaz mujazan, ya zanto majazi. Qala hul Munawi. Wa fi riwayati inda Ahmad inna waladar rajuli min atyab kasbihi, ɗanka yana daga cikin daɗin daɗaɗan sana'arka. Fakulu min amwalihim hani'an mari'a, ku ci daga dukiyar ɗanka ne. Kai ina wani? Eh, Alhaji barka da yamma. Yana ina ne? Eh, bai fito ba. To ku ɗauko min kuma 100,000. Alhaji kai ubanka ba haka ba ne ba, mai shagon ba sai in sa ya kore ka. Saboda me? Anta wa maluka li abika. Wannan daɗi kenan a ce babanka ne ya zo ya yi me? Eh, ya facaka zaka ai ka ce karɓa ɗan kaɗan ya facaka ya mamaye, ko ba haka ba ne ba? An gama, kai ina mijin naki ne? Ai ya fita unguwa. To kun girki ne? Eh, na mai girki, kawo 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 kawo, baki aka yi za a ba su. Ka dawo, ina abinci? Alhaji ne zuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah, an ba su dai ko? Ce eh, to yayi. Saboda ubanka yana da kima a gurinka, komi naka na da ya zo kawai ya yadda yake so, ba haka ba ne ba? An ce ɗanka yana ciki. Wa fi hadisi Jabir, anta wa maluka li abika, kai ɗin da dukiyarka na babanka ne. Qala Ibn Raslan, allamu lil ibahati la lit tamliki. Wai kaji kuma wai lamun ta ibaha ce ba ta tamliki, wai an halatta maka. Eh, haka ne, an halatta maka ka ɗebi dukiyar ɗanka ko ka ansa, amma ba wai ka mallake ta ba ne, ba taka bace, tashi, domin in ya mutu zaka ji gadon sa ai. Li'anna malal walad lahu wa zakatuhu alayhi, domin dukiyar ta ɗanka dukiyarsa ce, kai ka ga dama ka ɗiba, kuma zakat tana kanka, tana kansa. To kenan ba mallakar ta kake ba, halatta ma kai amfani da ita. Qala Sindi qawluhu inna atyab ma akala rajul ila akirihi al atyab al ahlal, فالتفصيل فيه بناء على بعده من الشبهات ومزنها الكسب السائب في تحصيل الرزق وغيره، والمراد المقصود بالطلب والجد في تحصيله بالوجوه المشروع. Kaje ka nemi kuɗi, kai wahalar da zaka wajen samuwa, duk hanyar da zaka baka samu kuɗi ka samu, amma ta hanyar halal. Wa waladul insan min kasb, ɗanka yana daga cikin min kasbihi, yana daga cikin kasbinka, ay min al maksubil hasil bi jiddi wa talabi wal mubasharati al asbabi. Wa malul walad min kasbil waladi fasara min kasbil insani bi wasitatin fajaz lahu akluhu. Da haka ya halatta kai ka ci dukiyar. Wal fuqaha qayyadu zalika bima idha ihtaja ila malil waladi. Amma malamai sun kididdige haka cewa eh, ya halatta da me ka ɗauka, amma in buƙata ta taso. Kuma haka yake, ba duka ba dai, amma za ka ga iyaye mafi yawansu suna kau da kansu da dukiyar ɗansu ma, ba ruwansu da ita. In ba wani abu ya taso ba, shi kenan, ya ga dama ya ce to kawo kaza ko ai kaza kaza, ba ruwansu da ita. So da haka, amma in buƙata ta taso, bukatan nan wace iri ce? Wace buƙata ce za ta taso? Ah, ya aka yi shiru? Wace buƙata ce za ta taso? Auren ƙannansa.
Idan za a yi auren ƙannensa buƙata ta taso, sai a ce me? A'a, kafin wani sai a ce ya kawo. Aha. Sai me? Rashin lafiya tawa? A to tsaya nan. Ai in aka ce uba yana rashin lafiya sai an tambaye ka kawo kuɗi, to ba dan kirki ba ne. Eh, ai shi yasa muke so su dawo daidai. Na so a ce wani cikin ku ya ce, kamar a ce baban za a ɗinka mai sutura, sai mu ce wani lalacewa ne kuma babanka sai ya ce ka bashi kuɗi kada kawai. A'a, kai ba maka ai ba ma buƙatar ma, ai yanzu da ka girma to da hula da takalmin da rigar babanka babu abin da ya shafe su, sai in ya ga dama ya je tele ya gwada shi, amma kai kam sai dai ka ya ɗinki. Ai an wuce wannan gurin ku. Haka kuma babanka ba shi da lafiya, ce to eh to ba shi da lafiya kawo kuɗi, a to ba dan arziki ban dan arziki ne, ya za a ce babanka ba shi da lafiya sai ya ce kawo kuɗi? Da abincin babanka da suturarsa da gurin kwanansa da na mahaifiyarka da suturarta da gurin, ba a buƙata ce kawo kuɗi a musu wannan. Sai dai misali ƙannanka, yayyanka, gwaggwanninka, baffanninka, ya gwalgwal, ya dunko, ya kumbo, adda, dukansu waɗannan za a ce kawo kuɗi a yi musu. Amma mahaifi fa a'a, baya cikin wanda sai an ce da kai gashi nan. An fahimta? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن المقدام بن معدي كرب الزبيدي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, من زان الله tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce, ma kasabar rajulu kasban, mutum bai je yayi wata sana'a ba, kasban kowace irin sana'a ce, atyaba min amali yadihi, wadda ta fi daɗi da tsarki irin wadda zai je yayi sana'a da hannunsa. Duk kuɗin da zaka samu, duk sana'ar da zaka yi, wadda ta fi kowace daɗi wadda zaka je kai da hannu. Kana da dama ka je ofis, aikin da zaka yi da biro hannu ne. A'a, ai duk ma aiki kam, in dai zaka yi sa'ayi, in dai zaka yi tafiya a cikin wannan aiki, mai sunansa? Aikin hannu. Tafiya, mai ɗinki, mai faskare, mai haƙan masai, malamin makaranta, wanda zai sa hannu, duka aiki ne min kasbi yadihi ne. To sana'a da tafi alheri da daɗi wadda ya zanto kasbu min kasbi yadihi kenan, min atyaba min amal yadihi, amal yadihi kenan. Wa ma anfaqa ar-rajulu ala nafsihi wa alihi wa waladihi wa kadimihi fa huwa sadaqatu. Da abin da mutum ya ciyar da kansa, idan mutum ya ci abinci ya ci bismillah, ya samu tuwo ne ko ya samu farau-farau ko aka samu dambu ko ɗan wake, sai ka gode wa Allah kenan. Abincin da ba shi da wata illa ko matsala, sai ka yi bismillah sai ka ci. Tun da ka yi bismillah, kuma wannan abincin ana fatan kafin ya narke za ka bauta wa Allah, to sai a ce kana ya zama sadaka. Amma ba sadakar da ta hana ka je ka ba da sadaka ta zakka ba, ba sadakar da ta hana ka je ka ba da sadaka da ya dace ka bayar ba, ba su ba. Ta zakka tana nan. In dukiya ta kai nisabi zaka bayar. Aka ta sadakar da zaka riƙa yi in zaka tafi masallacin juma'a, sadakar da zaka riƙa yi kullum lokaci lokaci tana nan bata canza ba. Haka nan wa ahlihi, abin da ka ciyar da matarka. To kun ga in ka ɗauki aure a matsayin ibada, alhamdulillah aure mun ɗauke shi a matsayin ibada. To tunda mun ɗauki aure a matsayin ibada, muna sa ran me? Samun lada. Amma in ka ɗauki aure ba ibada ba, ya zama me? Wahala. To in ka ciyar da matarka lada, wa waladihi, ɗanka, ƴaƴanka in ka ciyar da su lada, wa kadimihi, to shine abin da muka faɗa. A okay, karatun jiya, a karatun jiya ne muke cewa al'adar Larabawa ne, al'adar su ce. Zai wahala a ce mutum yana da gida ba shi da wanda yake mai hidima a gida, ba shi da yaron gida. Mu ba al'adar mu bace. In ka ji an ce eh na ce da mai aikin gidana, a to sai a ce ranka ya daɗe sanda zuwa yalla bai, saboda duk wanda yake da mai aikin gida ya zama mai kuɗi ne.
Mu ba mu da wannan a rayuwarmu. Kowa in ka ce eh wallahi yarinyar gidana ce, mai aikin gidana ce, a zai ce yalla bai, wannan fa yaron shagona ne, wannan fa yaron da yake min aikin gida ne. To shi yasa in kun kula a hadisance, a ayin alƙur'ani da dama, sai anna kana da wani wa ma malakat aymanu. Mu kun ba mu da, in ba wuyan mu ba abin da muka mallaka, sai dai kanmu da matanmu. Su kenan, ba kowa ne yake da wanda yake mai aikin gida ba. Fa huwa sadaqatun, ya zanto sadaka. قال حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا كثير بن هشام قال حدثنا كلثوم بن جوشب القشيري عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التاجر الأمين الصدوق المسلم مع الشهداء يوم القيامة. وإن كان في سنده ضعف، حديث ضعيف ne, amma kuma ma'anarsa za ta iya zantowa mai kyau, ma'anarsa mai kyau ce. Attajirul amin, ɗan kasuwa amintacce, as-saduq, mai gaskiya, al-muslim, musulmi, ma shuhada yawm al-qiyamah. قال حدثنا يعقوب بن حميد بن قاسم قال حدثنا عبد العزيز الدراوردي عن ثور بن زيد الديلي عن أبي الغيث مولى بن مطيع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السائي على الأرملة، wanda yake kai komo ga wadda take mara aure, wanda zai je ya nema, ya yi sana'a, ya bubbuga, ya nemo, ya kawo wa mace mara aure. Wal miskin, da wanda zai je sana'a, ya bubbuga, ya nemo, ya kawo wa miskini, ya bashi. Kal mujahidi fi sabilillah, kamar wanda yake yin jihadi fi sabilillah. Wa kallazi yaqumu al-laila, ladansa kamar wanda yake tsayawar dare. Wa yasumu nahara, ladansa kamar wanda yake yini yana azumi. To ya za'i da wannan hadisin? Ha? Ya aka shiru? Ya za'i da shi? Me kuma ake nufi? An ce as-sa'i alal armala. Yanzu wace ce armala? Na'am, mara aure. Kai kuma kace ban ji ba. To kai kai kaidi, kai kuma kai idlaki. To ga wani sabon fasarar ma, mara galihu. Ita ma ka ammame, amma ba a san wace ce mara galihu ba. Yumkinu an takuna mutazawwija aw ghair mutazawwija. Bazawara ma'ana wadda ba ta da aure. Me kace? Mara aure kenan, budurwa ko bazawara. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba ne? A'a, haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu ya za a yi? A? Me yasa kake magana sai da kamar ya fara? Tuntuni ana ta magana ko shiru sai mutum ya fara magana kun na'am? A'a. Ku ba yanzu ba ku gane me nake nufi ba. Daga muryarka. A'a, ba minin ba, magana minin ko definition an gama da wannan. Muna magana to ya za a yi? Ai in na faɗi maganar na faɗa, so nake da bakunan ku faɗa. Hmm? Ban ji ba. Cewa kai asa'i alal armala, wanda yake kai komo, wato zai je sana'a, ya nemi kuɗi, ya wahala ya samo kuɗi, sai ya kuma zo yana ba wa mara aure. Ko? To. Yawwa. Ai aikin nake so ka faɗa.
A ka cire aikin ne duk wannan jan da nake ina so ku faɗa da kanku. Kamar ya sana ka ji wata magana. Ce aka yi fa asa'i ba ce aka yi me ce aka yi ya za a yi. Kai ba gane magana ba ne, ina faɗan da za ku gano. Shi ne fa magana da Jamilu yake. To shi kenan mu je sai me? Suwa? To shi ne na ce to a'a mu tsaya iya armala kafin wa qabla miskin. Mu je. A bashe yi? Ba ka da abin yi to oke a bari ya gama? In ka gama sai ka doke ta lokaci guda mu je. Yanzu ku abin da ya kamata ku tambaya duk ba wannan ake magana ba. Ko? Kai ba ɗauki fassarar ka wace ce? Kai fa? Kai kuma? Dukkaninsu mu tattara su suwaye su? To shikenan sai ka ɗau 50,000 ka ba budurwa unguwarku. Yayi ko bai ba? Yayi ko bai ba? Ya kai shi yi mana. To me? To shikenan ka bata 100,000. Misali sai a bata 100,000. Ai yayi ko? Yau eh ban gane ne ba. Da muke fasarawa da larabci muka fasara? Ni in na faɗa ina ba da amsa ko ma me ku binciko cewa aka yi fa asa'i wanda yake kai komo. Asa'ayu a larabci yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Akwai sa'ayu yana nufin aikin alkhairi, akwai sa'ayu yana nufin fasadi, barna, akwai sa'ayu yana nufin neman kuɗi, akwai sa'ayu yana nufin kai komo wajen wani aiki na sharri ko na alkhairi, akwai sa'ayu yana nufin ɗaukar nauyi. To sai muka fassara muka ce wanda zai je ya samu kuɗi ya nemo kuɗinsa da wahala sai ya kai wa waɗannan guda uku da kuka faɗa, bazawara, budurwa, mara galihu. Mara galihu za ta shiga cikin biyun nan ne. Mara galihu za ta iya zama mai mara aure kenan ko bazawara ko budurwa. Aha. To sai aka ce sai a yi me? Shine sai a bata me? Shine sai na ce sai ka ɗauko naira 50,000 ka bata, yayi ko bai ba? Yayi. To ba nan ne matsalar ba. Ita me za ta fasara? To shine abin da nake tuso ku tsaya. Musulunci ne ya ce asai Allah armala. Yanzu kai in ka ɗau naira 10,000 ko 5,000 sai ka ce gwagwaliya an fito ya mutanen gida, a kin fara aure ban sani ba, ga wannan, sai ka bata 10,000, ita me za ta fasara? A'a ba kai san da kake. A'a shi yasa nace da na fara fito da abin kowa zai magana da kuɗi. Ai ba wai sana'a ba, ya za a yi wajen ɗabbaka wannan sunna za ta yi wahala aikatuwa ne. Ai ba zawara ce an sako ta mijinta ne ya mutu, gara ma wanda mijinta ya mutu da marayu, wannan sauƙi sauƙi ba za ta kusantar da abin zuwa ga soyayya ba. A mafi yawan lokaci za ta yi tunanin me kyautata mata kai saboda marayu. Amma duk ƙarshen wata kana kaiwa ko duk sati biyu ka kai, me za ta fassara? A to to ya za shi ne ai nake so mu bayani da a kayan abinci. Budurwa za ka sai a kayan abinci ka kai ma? Oke, in bazawara ce? To in budurwa ce fa? Me yaya? To mara yaya fa? Shi ne na?
Idan kuma kana aika ka ba koyi a sauƙi wani.
Shikenan. A ai yanzu mun ba abin abu ɗaya ne, kowa sai ya kawo. Ya za a yi isalin kuɗin zuwa ga wannan da aka ce a taimakawa?
Za ka iya zuwa ka samu shago sai ka ce masa.
Munafiki ne na unguwarku, in ya tashi sai ce kai wancan ne wannan ne bai baki, ko kuma bayan bai gaya mata ba sai an zo hire ce dan bala fa san talati yake, ka ga kuɗin sa nan, ka gani, ka ga shi a rubuce kullun, sai in ta zo saya wai dan kirbi bai sai ya ce a bata kyauta. To ya zaka yi da shi? Ba eh to ai kaji kuma ai sai mutumi. To da ka gaya mai, ka gaya mata man ita. In dai za ka gaya masa hadisin Fadima wance eh, amma ta girma tana da hankali ko zo, kar ka saka mata fuskar soyayya, ta san babu maganar soyayya.
Tunda ka ce ma wancan zo, ta san ba su da soyayya ce, ba haka zaka ce ba. Wancan zo, an fara zuwa makaranta ne? To madalla, yaushe? Ya makarantar? To madalla, an yi registration dai ko? To a cikin tambayoyin zaka samu point. Mu je ma baka samu point ba, babu matsala. Sai ka kirgo warwarwar 100,000 ne ko 50,000 ba yawa. Ci to ga wannan. Duk abin da ya shafi na makaranta ki gudunmawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kula da haƙƙin maƙotaka. Kaya na ne na gona na sayar da ko albashi na ne, gashi nan. Na baki dan Allah, a taimaka dan Allah, saboda muna so ku karatu, muna alfahari da ku, kaza kaza, sai ka shiru. Kar ka saki wata fuska ta soyayya ko wani abu. In bazawara ce, in ka tashi me zaka ce mata? Yawwa, to mu kin ga haka rayuwa take, yayi haƙuri. Wallahi mu din sai hankali, kuma dai zama take ta mu kin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula da waɗannan kaza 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 kaza. Yanzu ga wannan saboda ƴaƴanku a kula da su. Idan kun bazawara ce da aka sake ta sakin mara rabon dadewa a aure fa, ya zaka yi mata? Me ƴaƴa kana da sauƙin wajen fahimtar da ita. Wacce ma budurwa mun samu, to amma wanda aka sake ta sakin wanda ba shi da rabon dadewa da aure.
Ka ba ta wannan kuɗi, sai ka ba ta shawara ko Allah ya sa an samu wani da zai aure domin su ƙara.
Yawwa, dama abin da nake so kalaman da za yi amfani da su. Kaka zo ka ce to kin ga dai yanzu an sako ki kuma a'a, ba za ta fahimce ka ba, za ta shi kuɗin ka ba. Za ka yi amfani da kalmomin da suka dace da ita. A'a, jummalaya mutanen gida, to Allah sauƙi, Allah sauƙi, sai haƙuri, Allah ya sauƙi, Allah sauƙi, Allah sauƙi, Allah taimaka. Ana dan wannan abin ne dai ko kuma dai to kin ga zo riƙe wannan. Ni abokin wasan ki ne, riƙe ki je ki kaza ki kaza ki kaza ki kaza ki kaza. Ba mana abu ne mai 50,000 ce ko 100,000 ko 200,000, abin da Allah ya hure maka dai ba yawa gurgudu, ci gashi. Sai ta je ta yi. Sai ka zauna, Allah wannan baiwa Allah, Allah ka bata miji na gari kaza kaza. To kai ma Allahu ya tawalla salihin, sai Allah ya kula da naka ko? Ba ana nufin kun ba za ka yi iyalin ko kaza kaza kaza. Amma yanzu a murja ya gida, a an fito kenan. To ga wannan kyan dan a to ita dukkanin hanyar da ka biyo ta soyayya ce, za ta ɗauki abin ababen soyayya. Wayo ladan wanda zai wannan ga ladan sa an faɗa. Mala a nan gurin yana da kyau mu ɗan tattauna wasu ƴan maganganu. Qala an-Nawawi: wal muradu bis-sa'i al-kasib lahum al-amil al-ma'unatihima, wal armala man la zawju laha, sawa'un tazawwajat qabla dhalika am la, wa qila allati faraqaha zawjuha. Qala ibn Qutayba: sumiyat armalatu lima yahsulu laha min al-irmal, wa huwa al-faqr wa dhahabu az-zadi bi faqdi az-zawj. Yuqalu armala ar-rajul idha faniya zaduhu. Qala al-qari: wa hadha ma'khudhun latifun fi ikraji ganiyati min umumi al-armala. Shi ya ce banda mai kuɗi, in tana cikin wadata ba ta ciki. Wa in kana zahiru idlaqil hadisi ya ummul ganiya wal faqira, ko da dai zahirin hadisin ya gama talaka da mai kuɗi. Qala Tibi: wa inna ma kana ma'ana sa'i ala al armala ma qalahu an-Nawawi, li'annahu sallallahu alaihi wasallam addahu bi ala mudammanan fihi ma'ana al-infaq. Qawluhu wal miskin wa huwa man la shay'a lahu, wa qila man lahu ba'du shay. To a nan wasu sun ce mai aure, wasu sun ce mara aure, wasu sun ce duk macen take buƙata. Da haka dama haka muka ɗauka ma shikenan ma mun yi maganar ma na tuna. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا عبد الله بن سليمان عن معاذ بن عبد الله بن خبيب عن أبيه عن أمه قال: كنا في مجلس من أظن أو نقول زما، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم، sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin, wa ala ra'sihi sharif, akan sa mai daraja da albarka, atharu ma'in, alamai ko daga wanka ya fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa mai daraja da albarka akwai alamar ruwa. Fa qala lahu ba'duna, ay ba'dul qaum, wanda muke ciki muna zaune muna tattaunawa, sai suka ce: Naraka al-yawma tiban nafsi, a yau ma'aikin Allah mun ganka cikin farin ciki, ranka cikin daɗi, mun ganka cikin annashuwa, yanayin da yayi mana daɗi. Faqala ajal, bi ma'ana na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai ko haka ne, yau ina cikin farin ciki, ina jin daɗi, walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya min nishadi da farin ciki. Thumma afada alqawmu, a'a, sai mutane suka ci gaba da tattaunawa, ana shira, manzon Allah ya zo cikin farin ciki ko yana jin daɗi, ana tattaunawa fi zikril gina, ana tattauna magana kuɗi. Ashe ba laifi ba ne, ga akar makalla, ga chief imam, ga shek, ga al'allama yana zaune, kuna gurin kuma ku ta gaba da shira, kuna tattaunawa wa junanku. Ana tattauna magana kuɗi, ana tattaunawa juna, ai kuɗi kaza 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 kaza. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ba'sa bil gina liman ittaqa. Eh, ai ba laifi mutum ya samu wadata, ba laifi mutum ya samu kuɗi ga wanda zai ji tsoron Allah, babu laifi. Wasihhatu liman ittaqa khairun min al-gina, amma mutum ya samu lafiya a hada da tsoron Allah, ai wannan shi yafi alheri sama da wadata. Shi yasa muka yi addu'a abubuwa guda biyar. Allah ya sauko mana da kayayyakin masarufi da kayayyakin abinci, Allah ya sauko mana da su. A'a, ba ce ba mu. Allah ya hore mana kuɗaɗen da za mu saya. Allah ya ba mu lafiyar da za mu amfana da ita. Allah kuma ya ba mu amincin da za mu amfana. Sannan Allah ya ba mu ƙarfin da za mu bauta mashi. Abubuwan nan guda biyar. Amma 'yan Najeriya da talauci ya talauci, sai Allah ya sako da abubuwa, to abubuwa sun sako kuma kuɗin da za su saya. In za ka yi addu'a idan ka ya rufe ni, Allah wannan sauƙi, Allah ka to Allah ya sauko da abu, amma ba komai a rashin shinkafa ko sauƙin fura ko nono, in ba ka da kuɗin da za ka saya tsada ne da shi. Komai tsada san kana da kuɗi, ka ma san ana yi. To shikenan, ga kuɗin, ga abincin, amma kuma baka da lafiya, to sai me? Ga kuɗin, ga abincin, ga lafiya, amma kuma ana tashin hankali a garin. Ga kuɗin, ga abincin, ga zaman lafiya, ga ka samu dama ka mora, amma kuma baka bauta Allah, yau me amfanin sa? Wa ɗibun nafsi minan na'im, amma ɗibun nafs yana daga cikin ni'ima. Mutum ya samu tsaman lafiya, ya samu komi ya zama mai daidai, to yana cikin abin da yake mai kyau wanda mutum zai mora. To shi yasa ka samu farin ciki a rayuwarka, ka gama komai. Allah ya ba mu nishaɗi da farin ciki, kuma mu samu yadda za mu bauta Allah subhanahu wataala. Babu al-iktisadi fi talabil ma'ishati, babin da ya zo na al-iktisad, wato bi a sannu, abu a hankali, abu a sannu, fi talabil ma'ishati, wajen neman kuɗi, wajen neman abinci, wajen neman sutura, wajen neman kar wani abu ya ɗibe ka je ka saba Allah. Ko menene ka samu za a yi maka hisabi akan su, to menene naka na gaggawa? قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عمارة بن غزية عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن عبد الملك بن سعيد الأنصاري عن أبي حميد الساعدي قال، daga Abi Humayd الساعدي Allah ya ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi ce, ajmilu fi talabid dunya, ku tsaftace, ku gyara wajen neman duniya, neman kuɗi, neman ɗaukaka, a tsaftace shi. To me amfani neman ɗaukaka? Menene neman ɗaukaka? Ban ji ba. Neman suna, ya menene neman suna? Ma'ana a san shi, a san shi, a kambama shi, haka ne? To me amfanin sanin? Dan mun san Dangote ko mun san shi ba? Sanin mu da shi me amfana mana? To Dangote ya tsara rayuwarsa za a san shi? Ya tsara rayuwarsa zai bar Dangote? To me yasa malami zai zama haka? Dangote in yayi haka yayi saba Allah? Ya kuka shiru? Bai saba Allah ba. Ya saba Allah? Bai saba Allah ba. To me yasa malami sai an san shi? To an san shi sai to sai sanin ya zama me? Kuskure ne.
Kuskure ne. To na dage, eh, ni ne wani, eh, to kai ne wani, to sai me, ina ruwanmu da kai ne? Duk abin da kai ka tsara wa kanka shi, Allah barin kai ke da abin. Kai ta shirmanka da haukanka. Abin da ba kai ka tsara ba, ka ba mai shi kuma sai ya maka kuma yadda ya fi naka. Kila nan in muka je makaranta ko ta boko ko ta allo, wa ya taɓa tunanin ma zai zo yanzu? Ni dai ban taɓa tsara kaina wai zan zo in ce wai zan yi karatu wani ma ya saurare ni ba, tun ban taɓa wannan mafarkin ba, ban taɓa tunanin ba. Kuma har yau, har yanzu, har gobe, wannan karatun da muke, in dai Allah baka so baka yarda da shi ba, Allah ka kawo dalilin da za mu daina yin sa har abada. Wannan innal hamdalillah da zan zauna mai kala haddasa, Allah kaga zuciyata ka sani. In dai baka so kuma ba daidai muke ba kuma baka yarda da shi ba kuma ba alkhairi ba ne, Allah kawo dalilin da za mu daina, kawo min alkhairin da zan same ka sanin alin. To menene a ciki? Ba nan fa ba garinmu ba ne ba. Addu'a ta ta fi nawa Allah kai ya zo na da ni garin nan, ba garin da na tsana zauna irin nan garin. Yaushe da shirya kai na zan zo zauna a karantar? Ba garinmu ba ne, na tsani garin ban san zama sa. Allah kuma ya kaddara in zauna. Ni na tsara kaina? To dan me zan kaddara ko yanzu sai an sani? Ai hauka ki, ai na zama cikakken mahaukaci wallahi. Dabara ta bani? Wayo na bani? 1999 mun tafi gona ta malaminmu a Tudun Wada. 2000 aka yi wani yadi ana yin apprenticeship. Ai da ka sa apprenticeship ma, ai ina za ka iya sa apprenticeship? Kilarita ne, kilaritan ma ba kowa ba. Za mu sai apprenticeship, kuɗin nomanmu ne da barkono da kaza da muka sai, a har haɗa a sai yadi uku da za ka ɗinka. Na taɓa tunanin ma wani, ban taɓa kawo shi ba kuma bai daman ba. Amma mai koyar da mutane kusanci da Allah ya dage sai an san shi, to wanda aka sani me ya kai sanin? Kuskure ne ba. Da ma cewa kai ka koma kai kaɗai da kaninka da duk karatun da za ka yi ba a ɗauka ya fi kowane mutunci. Duk karatun da ba za a sama kyamara ba ya fi kowane daraja. Ya fi mutunci. Ya fi mutunci. To kenan karatun da za ka je ka zauna kai kaɗai kai a ɗakin ka ya fi. Abubuwa nawa za ka sani? Ibn Hazm ya faɗa a littafin sa Mudawatin Nafs. Ya ce ka kula da kyau. Duk inda kake neman ɗaukaka ƙarshen ta wulaƙanci ko kuma nadama ko kuma ƙasƙanci. Duk wani abu da kake burin ka cin mashi ƙarshe sai ya zama maka tashin hankali kuma. Kuma ka sa ido. Ka sa ido. Mun zauna da wani babban mutumi da an faɗe shi kowa ya san shi a nan Najeriya. Da ya faɗi wasu abubuwa mun yi magana ya ce to Allah gafarta malam, ai kai ya kamata kai mana wa'azi. Da je ranka daɗe ya ce ai mana wa'azi malam. Sai na faɗi wasu abubuwa, shi da ya tashi yin sharshi a sharshi maganganunsa ni sai da na fahimci abubuwa na ce to ai ranka daɗe kai mana wa'azi. Ya ce kaga dai na yi kaza a ƙasar nan, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Amma wallahi Allah gafarta malam yayi haka ya ce kaga gwamnan kaza da muka yi kaza da yayi kaza kaga kaza. Ya gama gwamnan to sai me? Ni gaba ɗaya ma har magariba ta kai mana jikinmu duka yayi la'asar kuma. Ya ce to kaza da kaza da kaza. Ya ce wallahi billahi lazi. Kaga waya ta Allah gafarta malam duk duniya ita nake da ita waya, in dai waya ce tawa aka ce wayar wani to kaga ta ita ce kadai tawa. Ko ba iPhone 13 ko 17 bace ba. Ya ce amma yanzu da kuka zo me kuka samu ina yi? Ya ce wallahi duk ran da na hau na ga ba a zagan ba a ce kaza, ya ce to ranar zan ce Allah me nema? Ai dama ina hawa zan fara ganin. Ya ce yadda kake gani komai haka nake gani. Ka gani? Ya nuna mun Facebook ya ce kaga don duk abin da ake wata na san ƙarya ba ku gani ba da za ku shigo nan wani ya zo ya fita.
An kawo min magana kan sanata kaza, an ce yayi kaza kaza kaza. Nace to me kuma na taba rigima ma da wani ko ne mai kaza, ku tambaye shi menene. To abubuwan da shi ya faɗa ba fa malami ba ne. Yace a ƙauyen mu nake, na taba tunanin zan zama gwamna ko zan yi kaza ko zan yi kaza, kuma duk na gama. Ban taba tsara kaina, ban taba tunani ba. To sai ɗan siyasa ko mai kuɗi ya fi malami tunani? Tsakani ga Allah, waye ya taba tunanin haka? To dan me kowa ya fito? To an san ka sai me? In aka san ka ma zaki kaza ita yi. Kuma duk kaso 90 na mutane ya koma yanzu ba za su ba wanda za mu karatun nan ya bi wannan karatun awa ɗaya, wallahi babu. Ko cikin ku ba ko nazari ba ku yi, kuma ajal littafin kuke sai Allah ya kai rana ya ce ba wanda zai ai abin da ke gwada ma haka, da ana bin karatun a fitar ai kaza ai kaza, za a kawo ni ma za a ƙarar da ni wani abubuwan. Ko aje kayansa yake, sai kuma Allah ya kai. Babu wanda a cikin ku zai zo wannan karatun da muka ya zauna ya danna kyamara ko ya ji audio daga farko har ƙarshe, ba yana da lokacin da ya fi wannan muhimmanci, ba shi da wannan lokacin. To yanzu shikenan sai in dage sai na burge ku. Lahira ta fa nake nema. Ai kaga ba zan to ni ina ba mu shawara dan Allah. Kaga magana a san ni wallahi aikin banza ne, ba abin da zai mu. Billahi lazi. To da aka sani shi, to fa idan na dage sai an sani wannan sanin, to shikenan fa, in ma fa na samu lada a aikin, to ladan ya tafi zuwa wa'annan wannan manufar ta da niyyar, to me ya amfanin sa? To shi yasa na ce ina addu'a, ban ce kai kai irin ta ba, baka san, ban san zuciyarka tsakaninka da Allah ba, amma dai ni duk inda nake karatu, in dai sunansa karatu, Allah baka kaga zuciyata ka sani, bana kwana da duk wani bawa naka Allah, ban taba gina wani ramin mugunta ko na cin duniyarsa ko na tsine mai albarka ko na zo ne mai bututun da Allah ya ni, ban taba, Allah ya tsare ni da wannan. Shi yasa in za kwana abin kana yin shirme ne, bai shafe ni ba, ba zai zo mun ba, ba zai taba ni ba, har in gaba rayuwa ta koma ga Allah subhanahu wataala. Za ka wani magana kai ta shafa, da ka san inda na biyo ni, da ka san ma meye tsari na, da ma baka tsaya kana wannan kanka, saboda abubuwan da ni na tasa gaba suna da yawa. A to yanzu tsaya, ba ni almajiri ba ne, ya gaba na kaza kaza, sai na so ta Kaduna kuma rubuta alqur'ani, kai ka zo ka yi wannan hanyar ma. Ni ba fa inda zan faɗa a ƙasa, sai in dawo alqur'ani ta rubuta in koma kiskali ko sokatan allo in ta yin buhu biyu kullum buhu biyu. To yanzu dan Allah na koma ba gadawa a cikin kiskali, uban waye zai mun hasada? Ba ma ka san ina nan ba, ƴan shara zan saka in ɗau allo na in je da su in ta kwami. A kyamara ake ɗauka ta? Likin za a yi mun ko comment? Babu. Kar ka yadda ai ɗali, kaga wannan abar muguwa ce. Allah kar ka taɓa yadda da ita, muguwa ce. Kawai ka tsaya kai abinka, Allah ya karɓa shi kenan. Fatan mu kenan, amma wallahi summa tallahi duk da ka dage kai shahara ko ka shiga uku kuma wahala za ka yi. Allah ya raba mu da wannan. Saboda haka ba mu buƙata, mun sha gani da karanta da abubuwan da yake waɗanda ma in suka zo suka ga suna neman su shahara ɓoye kansu suke, ba sa so. Man kana yuridul izzata fa innal izzata lillahi ilayhi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kawai ka tsaya kai abu, in kai sai Allah ya shi Allah ne zai ce bayina ga bawa na wani. To saurin me kake da gaggawa da kake? Saboda haka ban taba tunanin zan zauna a nan garin ba, ban taba tunanin zan zama kaza ba, ban taba to ma meye me mutum dan Allah? Ai ni ne malam wani, ai ni ne kaza, ai a social media, ai a social media iya friend ɗinka ba. To social media da dukkanin mutaba'at da suke mutaba'at da kake da su na followers, ba sa hana fan kaje Kano line mai dan adai ta sauye ce naira kaza zaka biya, in ba haka ba iya gaba. Kenan inda ka shahara zai ba haka. Ba ka da mashin ɗin ka, ba ka da mota, a iya unguwarku ne, a garin kuma wani bai sallama ba kuma a'a. Ka tsaya kana wahala kanka, bawan Allah, su zama mutum normal irin kowa, ka sha mamaki. Amma ka takura kanka, a to wai eh ni ne malam, to kai ne malam, to kai ka fi kowa kuɗi, ko kai ka fi kowa lafiya, ko kai ka fi kowa kusanci da Allah, da kai ne malam. So mu ji tsoron Allah, mu kyautata al'amuran. An fahimta? Allah ya raba mu da wannan neman masifa ta wai sai an to an san mu, to sai yanzu misali da an san ka ko miliyan 1 baka da ita. Yanzu wallahi buƙata ta 200,000 sai ta mana wahala. To shi ki to duk sanin da aka yi mana mai kai ba karo karo za a yi mana.
Tun da muka fara karatu, ka taɓa ganin wani ya ɗauko miliyan 1 ya ce ga ta a teburi ya ba? Ko 100,000? Ba sai dai kai kuma tun ka je ka buɗe shago kana sai da kayayyaki ba, daga baya zan ji labari na ma sani. Eh, a'a, Allah ya kawo a ba wasu, ni bana buƙata. Ai mun gori kenan ko a bawa dai wasu, zai an kawo, ai mu muka bashi 100,000, mu ne muka ba a to ba ku ba ni shi yasa nake rayuwa ta cikin yanci, dan ba ban ci kwandalar kowa ba. Babu wanda nake jin tsoron ya ji magana ta ya ce a ƙarya yake wallahi. Nan ka ga tela 100,000 da tura ni. Kada baka sanya aka yi nake buga buga ta ba kawai, kuma ba za ka sani ba har in koma ga Allah. قال حدثنا إسماعيل بن بهرام قال حدثنا الحسن بن محمد بن عثمان زوج بنت الشعبي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم الناس هما هما هما, mafi girman mutane cikin baƙin ciki, almu'min alladhi yahammu bi amri dunyahu wa akhiratu, mu'minin da zai himmatu da al'amarin duniya da lahira. To nan kaga hadisin da ifi ne ko da cewa ma akai ya himmatu da al'amarin duniya ya bar lahira. Qala Abu Abdullahi hadha hadithun gharibun tafarrada bihi Isma'il. Qala haddathana Muhammad bin Musaffa al-Himsi qala haddathana al-Walid bin Muslim عن ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها الناس, يا ku mutane, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata ku tsabtace wajen neman kuɗi, fa inna nafsan, haƙiƙa kowace irin rai, lam tamuta, ba za ta mutu ba, hatta tastawfiya rizqaha, har sai ta cika arzikinta, ta cinye shi gaba ɗaya. Duk abin da Allah ya ce naka ne ba zai taɓa zuwa wajen wani ba, kai kaɗai zaka cinye. Wa in abda anha, ko da ko yayi jinkiri bai zo ba, amma dai in aka yi haƙuri zai zo. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata wajen neman kuɗi. Ku zo ma halla wa da'u ma haruma, ku ɗauki ku nemi abin da ya halatta, ku bar abin da yake haram. Babu tawaqi fi tijara, babun da ya zo na taka tsantsan wajen harkar kasuwanci. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن قيس بن أبي غرزة قال كنا نسمى في أحد رسول الله صلى الله عليه وسلم السماسرة. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana mana suna samasir, jam'u simsar. A Al-Khattabi ya ce ba kalmar Larabawa ce ba, asalin simsar ɗan kasuwa ko kuma ce dillali. Waɗanda suke shigowa a kasuwanci mafi yawan su ba Larabawa ba ne ba, to sai suka rinjaye Larabawan, sai ake yan kasuwa suna da simsar, dillalai kuma yan kasuwa, domin ba Larabci ba ne. Famarra bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wata nan ta kasuwa, manzon Allah ya wuce. Fasammana bismin huwa ahsan minhu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana suna, ya kira mu da wani suna, ya ambace mu da sunan da yafi wanda ake gaya mana baya kyau. Faqala, ya ce ya ma'asharat tujjar, ya ku taron yan kasuwa, innal bai'a, kaga harka kasuwanci, yahduruhu halifu, rantsuwa tana yawan shigowa ciki, wallagu, da yasassan zance, wasu al'amura da ake yi na harkar kasuwanci da talla, ai akwai abubuwan da suka shafi ƙarya ƙarya, rantsuwa rantsuwa, abubuwa dai marasa kyau. Fashubbuhu bis sadaqati, ku gauraya shi da yawan sadaka, ku gauraya shi da yawan sadaka. قال حدثنا يعقوب بن محمد بن قاسم قال حدثنا يحيى بن سليم الطائفي عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن إسماعيل بن عبيد بن رفاعة عن أبي عن جده رفاعة قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, من fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idan nasu yatabaya'una bukuratan, sai ga mutane suna harka kasuwanci da sassafe. Fanadahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su, ya ma'asharat tujjar, ya ku taron yan kasuwa. Falamma rafa'u absarahum, da suka daga idanuwansu, wa maddu anaqahum, suka yi haka, suka daga wuyayensu suna kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce inna tujara yub'athuna yawmal qiyamati fujjara, yan kasuwa fa ranar alkiyama za a tashe su a matsayin fajirai, illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa, sai wanda ya ji tsoron Allah yayi da'a yayi gaskiya. Ko da dai hadisi ne da'ifi, amma ma'anarsa mai kyau ce. Babun Idza qusima lirrajuli rizqun min wajhin falyalzamhu. To hadisan da'ifai ne, kuma ba yana nufin dole ba. Wai idan Allah ya hukunta maka harkar sana'a gabas kake zuwa, wai ka lazumci zuwa gabas, kaka canza ka yi yamma. In shanu kake yi, kai tai shanu, in kaza kake kai, wai kaka canza. To kuma in canjin ne ya fi fa? To hadisan suna da rauni wanda za a karanta kenan insha Allah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا فروة ابن يونس عن هلال بن جبير عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصاب من شيء فليلزمه. Wanda Allah ya sa ya fara harka wani harkar kasuwanci ya lizumce shi, in dai ba wata matsala ya gani ba, wannan kuma sai ya canza. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرني أبي عن الزبير بن عبيد عن نافع قال: كنت أجهز إلى الشام. Da ina shirya kaya in je zuwa Sham, wa ila Misra, in shirya kaya in kai Misra. Fajahaztu ila al-Iraq, wata rana sai na fita na canza na tafi Iraq. Fa ataitu Aishata Ummul mu'minina, sai na je wajen Nana Aisha uwar mu'minai. Fa qultu laha, sai na gaya mata, ya Ummul mu'minina, ya uwar mu'minai, kuntu ujahizu ila Sham, da ina kimtsa kaya in je Sham in sai. Fajahaztu ila al-Iraq, yanzu kuma sai na kuma ina zuwa Iraq. Fa qalat, tace, la taf'al, a a kakka canza mana. Malaka walimat jarika, me ya hana inda kake kasuwanci da baka koma can ba? Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aiki tsira da wancan Allah su ƙara tabbata gare shi na cewa, idza sabbaba Allahu li ahadikum rizqan, in Allah ya sabbaba wa ɗayan ku neman kuɗi, neman kuɗi arziki kenan, min wajhin, ta wata fuska, fala yad'uhu, kada ya bar wannan, hatta ya tagayyara lahu aw yatanakkara lahu, sai dai in ya canza ko ya ga yanayin kai wannan kasuwancin ban ga riba ba, abin da nake babu riba, to wannan ya ga dama ya canza. Da haka nan ba ana nufin lazimtar da za ka yi ba ana nufin ya zama dole ba, a'a, za ka iya canzawa idan ka ga babu riba, ai sai ka canza, ko ka ga ana yi babu riba sai ka canza. Saboda me? Saboda ai ana yi ne don riba, ana yi ne don kasuwanci. Amma a nan malamai suka ce abin da ake nufi, kar ka yi gaggawa. Wani duk sana'ar da kake gani ana yin arziki da ita da ikon Allah, amma Bahaushe sai ya zo ya ce ai sana'a kaza ba arziki da ita. A'a, yo sau nawa za mu ga yanayin zamani ya sa an caccanza wasu abubuwan, an tsara, kuma abin ya koma yana, in aski ne an kyautata an gyara, in kitso ne an kyautata an gyara, in fawa ce, sana'a fawa ma akwai masu kuɗi irin masu harkar fawa yanzu da harkar nama, kaga yadda ake yanka shanu, awara da kake gani ka raina, ana duk wata sana'a kawai ka lizinci ka dage. Malamai suka ce komi ka dage. Akwai wani ɗalibi na al-Imam Abu Hanifa yake ce mishi, to kai da kunta balidan, kuntu balidan, ka zama mara basira, kullum duk an fi ka, amma nacin ka yau da kullum ya sa duk ka fi masu basira ka. Da haka ai wani dan baiwa ne, ya zauna cikin baiwa ya ƙi dagewa ka gani. Wallahi tallahi sai wanda ba dan baiwa ba ya zo wuce, ba wata magana baiwa. Domin a Najeriya sai farko cewa ne ai dan baiwa ne, kowa ma dan baiwa ne alaji. Ko a to shikenan, waye kada ta lalacewa ka kaiwa in balidi ne shi ba dan baiwa ba ne ba. Kowa dan baiwa, ba wani magana yanzu a ce ai dan baiwa ne. Kashe ma ake da wannan kalmar, kaga ka zama mai ai discouraging ɗinka kenan, ba za ka iya ba. Kawai ka ji a ranka kun rajulan, ka ji kawai za ka iya yi in ka sa a gaban ka da fa iza azamta, ko me za ka yi, kai ta naci, ba a son fashi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Li'anna man jadda fi sayri yudriki ma tamannahu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la